Garkuwan musulmi daga cikin ingantattun addu'o'i da suka tabbata a Qur'ani da sunna, Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu ya ce du'a'u lubusi thawbi, addu'ar da ake yi yayin sanya kaya. Addinin musulunci sai mu gode wa Allah, Allah mana gata da wannan addini din. Babu wani addini da a duniya da yake da tsari irin addinin musulunci. Wato wai hatta riga da zaka sanya a jikinka ba a barka kara zube ba, sanda akwai maka addu'ar sanya rigar. Ita rigar sai da addu'a ake sata. Me dalili? Wai dan a baka garkuwa daga dukkan sharri, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda ya bayyana da wanda ya buya, wanda ka nemi kariya da wanda ma baka nemi kariyarsa ba. Rigar da zaka saka a jikinka sai kai addu'an sata, sai kin yi addu'ar sawa. To yanzu kaddara wani bai iya wannan addu'a ba, an yi asara ko ba asara ba? An yi asara. Riga in ka saka, ka sa ta kai addu'a, an baka lada kuma an kare ka da ikon Allah daga sharri. Daga cikin fa'idan sai addu'a lokacin sanya kaya, shaidanu sukan kalli mutane da aljanu. Idan ka kwabe riga ko cewa kwabe, wani aljani ya kalle ki ko ya kalle ka da niyyar cutarwa, in dai ba Allah ya ba mutum kariya ta irin addu'o'in nan ba, to zai iya cutar da mutum mai muni kuwa. Amma lokacin da kai addu'a zaka sa riga ko kika yi addu'a zaki saka, to da ikon Allah shaidanin ma Allah ba su ikon ganin jikin mutum da tsaraicinsa. So da haka a cutar da ke ko a cutar da kai, ka samu kariya. Don haka a nan wannan babi addu'a ƙwaya ɗaya malam ya kawo, wanda insha Allah ta'ala ita ce addu'a ta farko a babin, kuma addu'a ta biyar a jerin gwanon littafin. Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ko ba yi buɗe baki ba ne, kuma ba Ramadana ba ne, kuma ba Litinin ko Alhamis ba kuma. Sake tukunna ji mu ji tukunna ko yaya ne ne. Bismillah.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Addu'ar sanya kaya, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana cewa alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Na gode wa Allah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, alladhi wanda kasani hadha thawba, ya tufatar da ni da wannan kaya. Wato kenan hatta kayan da Allah ya baka ya cancanci ka gode masa kuma ka yabe shi akai. Wa razaqanihi, ya azurta ni da kayan, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da ƙarfi daga gare ni ba. Bi ma'ana wannan abin da ke nuna mana duk abin da Allah ya ba mu ba wayan mu ya ba mu ko ƙarfin mu ko kuma mun fi wani ba ne, kawai Allah ya babin jarrabawa ne. Idan Allah ya baka ilimi ko ya bani ilimi, ba ishara yana cewa kawai kafi kowa Allah ya baka ba, ya baka ne dan ya jarrabe ka, ko ya ban dan ya jarrabe ni ne. In ma ka yi aiki da ilimin ka je aljanna, in ma a ki aiki da shi a je wuta. Haka dukiya, haka mulki, haka jari, hatta sana'a da ka iya, duk ilimi ne. Kula ga wannan, dan adam kada ya samu wata ni'ima daga wurin Allah ya ce shi ya yi wa kansa, a'a, ya ce Allah ne ya yi. Ya ma kora ƙarfinsa da dabararsa daga wannan ni'ima ya jingina zuwa ga Allah. Wannan irin rashin yin wannan ɗabi'a ya cuci Karuna. Da Allah ya bashi dukiya ya ce innama utituhu ala ilmin indi, ya ce a shi fa dukiyan nan iliminsa ne ya bashi. Me dalili? Saboda ya san tattalin arziki a karatun da ya yi. Shi ya karanta misali, ko ka ce ya karanta wani business kaza, ko ya karanta economics, ko ya karanta accounting, ko ya karanta tsarin gini, architecture, ko wani quantity surveying. Ya ce tsabar sarrafa duniya da ya iya ne ya bashi, ba Allah ne ya bashi ba. So a ka'idar musulmi na ƙwarai, duk abin da Allah ya baka, kar ka da wayanka ne ka ce Allah ya ba mu ba da mun kai ba. In kai tawazu sai Allah ya kara maka. Don haka addu'ar sanya kaya: alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Na gode wa Allah, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni da wannan tufa. Wa razaqanihi, ya azurta ni da wannan, min ghairi haulin, ba tare da wayona ba, minni, daga gare ni, wala quwwa, ko ba dalilin ƙarfi na ba. Wannan hadisi asali ashabu sunan sun kawo banda Imamun Nisa'i, shine Abu Dawuda, Tirmizi, Ibnu Majah da Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, shi ma kawo hadisi din.
Tare da bai cikin waɗancan. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, babban malamin hadisi, ya ce wannan hadisi ne ingantacce a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadith Manar Sabil, juz'i na 7, hadisi na 47, insha Allah ta'ala. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
دعاء لبس الثوب الجديد.
Du'a lubusi thawbil jadid, addu'a da ake yi yayin sanya sabin kaya. Idan mutum ya ɗinka sabin kaya zai saka a jikinsa, akwai addu'o'i da ake buƙata mutum ya yi. Ran da aka yi sabo gal a leda za ka saka. Tela ya ɗinka ma ko kuma ɗinka ko kasa ya ready made kenan ko? To idan ka zo sawa, akwai addu'a da ake yi na ranar farko tukunna. Mafhum? Tayyib, ranar me? Ranar angwanci, ba fa angwancin amarya ba, angwancin kaya. In kuma Allah ya taimaka ka haɗa double, to ka more, shi angon iyali ne, sannan bayan kuma nan angon kaya ne, ya zama 2 in 1 kenan ko? So da haka akwai addu'a da ake in ka sai sabon kaya in za ka saka. Wacce ta baya, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, na kayan da aka saba kasawa ne yau da gobe. Wannan babi na kuma yana magana akan sabin kaya. Na'am.
اللهم لك الحمد.
Allahumma lakal hamdu.
أنت كسوتنيه.
Anta kasautanihi.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
As'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Addu'ar ita ce alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Ya Allah, alhamdu godiya, laka naka ne. Alhamdu yabo, laka naka ne. Afwan, Allahumma lakal hamd. Ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta kasautanihi, kai ka tufatar da ni da wannan sabon kaya da zan sa. As'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan kaya. Wa khairi ma suni ala, da kuma alkhairin da yasa aka kera kayan tun asali. Wato kamfanin da ya kera kayan, in iya da wata manufa mai kyau na kera kayan, to wannan alkhairin manufa din ina roƙo. A shi dan hatta ayyuka da ake, akwai wanda ake da manufa mai kyau. A ce kamfanin ya ce zai riƙa yin kaya ne mai dalili wanda suka dace da shari'a, yadin da bai bayyana tsaraici, yadin da babu irin hotunan da aka haramta a shari'a a jikinsa, ya yi kaya tun asali da manufa ne ci riba, amma gabanin nan manufarsa ya yi abin da shari'a ta amince da shi. To kaga wannan manufa din yasa ake roƙon alkhairin hatta wannan din. Hatta wanda yake ba musulmi ba yana iya yin kaya a samu manufan alkhairi a ciki, don an samu fiyayyen halitta, hatta kayan da Yahuda suka yi ya saka a jikinsa, kamar rigar ambijaniya da makamantansu. Don haka wa khairi ma suni ala, da alkhairin da yasa aka yi kayan da shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin wannan sabin kaya din, wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin da yasa aka yi. In kamfanin da ya iya da wata manufa ta sharri don ya cutar da mutane, to ni ba dan wannan na saya ba, sai ka saka kayan ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya sa kamfanin ya yi wannan. Wannan bi ma'ana na abin da ya ɓuya kenan, baka sani a zahiri cewa akwai sharrin ba. Amma abin da ya bayyana, misali wanda suke takalma a yau a saka Qur'ani a ciki don izgili, ko a yi zani sai a riƙa rubuta ayoyin Qur'ani saboda izgili, a riƙa walakantar da su da makamantansu, ana iya samu wannan. In ya bayyana ba buƙatar ma ka je ka saya ko ki saya. Amma abin da kawai zama turmin zani ne, a'a yadin shadda ne, a'a spider yadi ne, kawai abu ne a fili, babu wani sharri a fili. Wataƙila in akwai sharrin a ɓoye ne baka sani ba, to sai ka nemi tsarin Allah daga wannan sharrin da baka sani ba, shi Allah zai kare ka. Don haka duk kaya da mutum ya saya sabi, ya yi ƙoƙarin yin wannan addu'a gabanin ya saka. Asalin wannan hadisi, babban malamin hadisi Imamu Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi, Allah ya gafarta musu, sun kawo shi. Haka Imam Al-Baghawi rahimahullah ka cikin littafinsa na Sharh Sunna. Haka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, akwai muktasar da na Shama'il na Imam Tirmidhi rahimahullah, ya ce hadisi ne ingantacce a shafi na 47 insha Allah. Allah ya ba mu ikon aiki da addu'ar. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا.
Na'am.
تبلي ويخلف الله تعالى.
تبلي ويخلف الله تعالى.
Rabi'an, babi na huɗu, addu'a liman labisa thawban jadidan, addu'a da ake yi ga wanda ya sanya sabin kaya. Kaga babi na uku, shi wanda ya ɗinka kayan shi zai yi wa kansa addu'a, ya ce Allahumma lakal hamdu anta kasautani shi. Babi na huɗu kuma, wanda ya sanya sabin kayan ake so kai ka masa addu'a din. Misali, kana zaune sai ga Alhaji Jodoma ya zo da sabuwar shadda an ɗinka masa, kana gani a fili ka san sabi ne, don daman sabon kaya baya ɓuya. Ko ba wanda ya san yadi ba, in dai ka saka sabo to da ikon Allah baya ɓuya. Za ka ga shi tukun na tsarin, za ka ga da wani shi kansa ko ba su taci a lallankwashe yake a babban kare, kuma za ga ya ɗaukan ido bifo duniya ta yamutsa shi yadda ta yamutsa ka. Gabanin a yamutsa kayan za ka gan shi abin sha'awa. So da ka addu'a'u liman labisa thawban jadidan, addu'a ga wanda ya sanya sabin kaya ana so kai ka masa. Babi na uku yayi wa kansa, wannan kuma a masa. Kai ka ji two in one again. Shi yayi wa kansa kuma an ƙara masa. Sai ka ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Tubuli, Allah ya sa ka tsufar da wannan kayan. Sannan wa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah ya kawo maka wanda ya fi shi alkhairi a gaba. Wannan din Allah ya sa ka tsofar da shi kuma Allah ya kawo wani. Wannan shine abin da Bahaushe ya ce wai rai ya rena. Sai ya ce Allah ya sa rai ya rena. Ma'ana rai ya rena shine ka gama more shi har ka zama baka bukatansa kuma baka mutu ba, ka kyautar kuma ka kawo wani sabo, to shine rai ya rena. Kayan da yau ya fi karfinka, mai yiwa shekara 10 da ikon Allah ka fi karfinsu. Kayan da kake sa yau kaga in ka saka kai kanka kana burge kanka. Idan duniya ta yamutsa su shekara 1 ko 2 mai zuwa, wani lokacin an ce sa rigar sai ka ɗauka tukuna sai dai in gona za ka je. To kaga ai rai yare na da fallasa da kake barazana shi, yanzu kuma me kana jin nauyin ka saka. To shine ake so ka masa wani addu'a, sai ka ce tubuli, Allah ya sa ka tsufar da wannan kaya, wa yukhlifu Allah ta'ala, kuma Allah ya kawo maka wanda ya fi wannan alkhairi, ya kalifantar da wani kaya da ya fi wannan. To kaga karin maganan Hausa a nan ya dace cewa rai ya rena, Allah ya sa rai ya rena. Bi ma'ana Allah ya sa kai aiki da shi har ranka ya waye gari bai buƙata, yanzu kana iya ba da shi kuma kawo wani. Bayan nan akwai lokacin da kuma rai baya renawa, shine kana son abun sai ka bayar. Wannan shi ma imani ne. Kamar yadda Ibnu Umar yake, Allah ya kara masa yadda, duk abin da ya mallaka a duniya mai kyau in kai ba sai ya ce ya ba da shi sadaka fi sabilillah. In ya zo da sabon doki lafiyayye, in ka ce kai dokin nan ya haɗu, ya haɗu, eh wani daga ya haɗu, eh, sai ce na ba da shi sadaka fi sabilillah. Shi duk abu mai kyau na sadaka ne. Wanda kuma aka ce a kai wannan kan dai ba laifi dan maneji za a yi, sai ce to wannan nasa ne. Amma mai kyau ya ce aljanna za a nema da shi. To mu kuma a yau mai kyan ne ake more duniya, a gurji duniya, wanda kuma ya lalace tukunna sai a bayar. In kaya ne, wani sai ya waye gari baya buƙata ya bayar. In abinci ne, sai an ci an ƙoshi, yara sun zuba majina a ciki, yara suna muncoci. In almajiri bara alaro sai ya ce to zo zo ga wani a can wurin. An kai shi can ana jiran agwagi ko za su dawo daga kiwo, to ba su dawo ba kuma ga almajiri sai a ce ɗauki. Babu laifi wani lokaci don bana buƙata bai gama mutuwa ba, a lokacin da bana buƙata abin da na fi karfinsa wani a lokacin iya buƙata. Haka abin da wani bai buƙata ni lokacin ma ban iso shi ba. Yanzu akwai kayan da in na kwaɓe akwai mai buƙata, shi idan ya saka yana ga sabo gal a leda ne, in na bashi yana ga ya more. To ko a nan kar ka bar abu sai ya gama lalacewa ka bayar. Haka akwai abin da na fi karfinsa zan bayar, wani kuma a lokacin bai fi karfinsa ba. Haka abin da ni ban fi karfinsa ba wani kuma ya fi karfinsa. Akwai abin da yau idan ka gani kana ga yau in ka saka menene kawai kai kana ganin ka yanzu kai sabo dal a leda ne, ko ina za ka je ka ci kasuwa. Wani kuma in ka ce saka yana ganin yanzu kuma ka sa masa punishment, iya ga ya wuce wannan. Musamman muna cin al'ummar da yayi ke burge ta. Wani lokaci kaya ba ma tsada yake da shi ban yana yayi haka za a saya. Mutanenmu suna son a ci abu mai tsada ne. Ka'ida kar tsada ya dame mu, inganci ya dame mu. Mafhum? Tayyib. Akwai abin da na taba gani abin mamaki. Na taba ziyartar wani amini na a kasuwa, iya sai da yaduna, shekarun sun kai kaman 10. Da wasu suka zo sayan yadi shagon sai aka ɗauko nawa yadin, in zan tuna daidai kuɗin sai ya ce musu ₦3,000 ne yadin. Sai din ya ce kai ba original ɗin ba ne share, ya ce shi ne, suka ce kai ba shi ba ne. Su tsaya su taya ma sun yi suka wuce.
Da ya suka tafi sai ya dariya, suka ce, ya ce musu nawa ne wajen, suka ce naira 9,000 ne. Ya ce da ya suka tafi ya ce wallahi wannan ɗin ne ake sayar musu a 9,000. Bayan sun wuce sai wasu suka zo a ƙasa da minti 15 sai ga wasu, kuma mutane biyu suka wuce sai ga biyu sun ƙara zuwa. Da suka zo sai suka ce nawa ne kayan, suka ɗaga da same yadi, sai ce musu naira 11,000. Tayin farko suka taya shi a naira 8,500, ya ce a'a. 9,000, ya ce a'a. Sai dai ya ce ni fa jiya ma 9,000 na saya, in za ka saya, in za ka sayar mu sayan, ba za ka saya ba mu haƙura, za mu koma inda muka saya. Ya ce ku ba da kuɗin. The same wannan da ya ɗaga na kansa ake magana. Kaga ɗabi'ar son tsada ta ƙware mu, wai wani yana ga tsada shine burge. A'a, kar tsada ya dame ka. In tsada akwai inganci babu laifi, amma ba wai tsadan shine manufar ba, a ingancin shine number one. Kawai kana bin tsada ne a babin dole saboda an fi samun inganci da tsada. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud Allah ya gafarta masa ya kawo shi. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah Allah ya gafarta masa ya ka hadisin a cikin juz'i na 2 hadisi na 760 a ingantaccen littafinsa na Sahihu Abi Dawud. Na'am.
البس جديدا
Jadidan.
وعش حميدا ومت شهيدا.
Wannan ita ce addu'a ta biyu da ake wanda ya sanya sabin kaya. In ma ka yi waccar addu'a, in ma ka masa wannan. Sai ka ji wacce tafi zaƙi. A wani ya ce wannan tafi. Sai ka ce ilbis jadidan, ka sanya sabo. Ga shi nan yanzu Allah ma baya da ka sa sabo, bi ma'ana ci gaba da sa sabo, Allah ya ci gaba da baka. Kaga ba hasada kenan. Allah ya kawo wani. Wa ish hamidan, kuma Allah ya rayar da kai kana mai gode masa da yaba masa. Allah ya sa ka zama godaddan bawa. Na uku, wa mut shahidan, in zaka mutu Allah maka baiwa da shahada. Wannan kuma 3 in 1, uku a ɗaya. Da amma ta farkon da ta biyun wanne fi? Ni kuma sai in ce haɗa mun duka. Kai wanne kake so, ɗaya ko biyu? A ya ce shi ma duka. Duka za a hada. Ta wani marar lafiya ne mai abin dariya. Jinya ta yi tsayin, yana kwance yana jinya. Magana ma an masa bai cika amsa ba saboda jinya, to sai ake musu a kansa. Wannan uwansa ya ce a sayo masa nama ya ci. Ɗayan ya ce kai ba zai iya cin nama ba, a kawo tuwo. Ɗayan ya ce ina tuwo ma ai yayi tauri, a bashi kunu. Ɗayan ya ce ba zai sha kunu ba, a riƙa bashi ruwa kawai ana addu'a. Ana cikin musu sai aka da yatsunsa aka ce ya ce a haɗo duka, da naman da tuwon da kunun da ruwan all, ya ce duka a haɗo ba. Kaga yana masa gardama, ya ce duka a haɗo gaba dai na buƙata. Da to ni zan ce duka ka haɗa mu, ka ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala, kuma ka ce ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. In ɗaya za a yi to ka mun ta biyu, in baka iya bar ka banni zero to ka mun da farko. Wannan hadisi Imamu Abu Ibnu Majah Allah ya gafarta masa ya ka a juz'i na 2 hadisin 1178. Imam al-Baghawi rahimahullah ka a cikin juz'i na 12 mujalladi na 6 hadisi na 41. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir Allah ya gafarta masa ya ka cikin sahihi na Ibnu Majah juz'i na 2 hadisi na 275 insha Allah ta'ala. Mu yi ƙoƙarin kiyaye addu'o'in da aiki da su. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah ya mana baiwa da mutuwar shahada. Man sa'ala Allah shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya yake roƙon ba da wasa ba, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗin sa ya rasu. Yana kwance akan gado yana bacci sai ya rasu a matsayin shahidi. Amma da sharaɗi ya roƙi Allah shahadan da gaskiya. Mafhum? Tayyib. Da aka shahada babban abu ne. Akwai hanyoyin shahada da yawa, in ma mutuwa a filin yaƙi, in ma mutum ya rasu a cikin ruwa, in ma ya ƙone, in ma mutum ya rasu da jibin goshi, in ma mutum ya rasu ranar juma'a, in ma rasuwa daren juma'a, in ma mutum ya rasu da kalmar la ilaha illallah a bakinsa, in ma mace ta rasu a ciwon naƙuda, duk waɗannan, in ma mutum ya rasu dalilin ciwon ciki, in ma dalilin annoba da ke zuwa irin yanzu cututtukan da ake samu na HIV AIDS da makamantansu, wanda mutum ba shi ya je zunubin ba, haka kawai Allah ya jarabe shi da cutar, in ma wajen yanke farce ko aski ko nawa mai kama da haka. So duk inda mutum ya rasu a wannan ɓangaren a matsayinsa na musulmi, da ikon Allah shahidi ne. Ina ji na yi program mai tsawo Kamar shekara ɗaya da ya wuce a Globe FM mai suna Husnul Khatima, kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan ya ƙare akan alamomin siffofin shahidai ne. Ni da ku Allah ya mana baiwa da wannan. Babi na biyar.
ما يقول إذا وضع ثوبه.
Ma ya ƙulu idza wada'a thawbahu, abinda mutum zai faɗa a lokacin da yake kwaɓe kayansa. Idan zaka cire kaya a jikinka, me zaka faɗa?
بسم الله.
Wannan ka gidan kowa akwai. Kawai mutum sai ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓe wannan kaya. Kaga na kwaɓe ai ba wahala. Kawai mutum ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓewa. Bismillah, malamai da dama sun ɗauka cewa aya ne a ƙur'ani. Shi yasa ko da Fatiha za ka yi a sallan magariba a rakar farko akwai basmala, sai dai jumhur sun ce za a ɓoye basmala ɗin ne. Amma da dama sun ɗauka basmala ma aya ne a Fatiha, kamar hadisin Imam Daraqutni rahimahullah bayyana haka. Bayan nan kuma rabin aya ne a cikin Suratun Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi arrahman arrahim, bismillahi majriha wa kaga duk wannan bismillah ne. Mafhum? Tayyib. Don haka hadisin Imam Tirmidhi, Allah ya gafarta masa, shi ya kawo bismillah lokacin kwabe kaya. Haka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 49 ya ce hadisi ne ingantacce. Ya maimaita inganta hadisin a cikin Sahihul Jami juz'i na 3 hadisin 203 insha Allah ta'ala. Allah shi ba mu ikon aiki da addu'ar. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am. Fiya. Allah ya mana baiwa da mutuwar shahada. Man sa'ala Allah shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya yake roƙon ba da wasa ba, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗin sa ya rasu. Yana kwance akan gado yana bacci sai ya rasu a matsayin shahidi. Amma da sharaɗi ya roƙi Allah shahadan da gaskiya. Mafhum? Tayyib. Da haka shahada babban abu ne. Akwai hanyoyin shahada da yawa, in ma mutuwa a filin yaƙi, in ma mutum ya rasu a cikin ruwa, in ma ya ƙone, in ma mutum ya rasu da jibin goshi, in ma mutum ya rasu ranar Juma'a, in ma rasuwa daren Juma'a, in ma mutum ya rasu da kalmar la ilaha illallah a bakinsa, in ma mace ta rasu a ciwon naƙuda. Duk waɗannan da in ma mutum ya rasu dalilin ciwon ciki, in ma dalilin annoba da ke zuwa irin yanzu cututtukan da ake samu na HIV AIDS da makamantansu, wanda mutum ba shi ya je zunubin ba, haka kawai Allah ya jarabe shi da cutar, in ma wajen yanke farce ko aski ko nawa mai kama da haka. So duk inda mutum ya rasu a wannan ɓangaren a matsayin sa na musulmi, da ikon Allah shahidi ne. Ina ji na yi program mai tsawo kamar shekara ɗaya da ya wuce a Globe FM mai suna Husnul Khatima, kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan ya ƙare akan alamomin siffofin shahidai ne. Ni da ku Allah ya mana baiwa da wannan. Babi na biyar.
ما يقول إذا وضع ثوبه.
Ma ya ƙulu idza wada'a thawbahu, abinda mutum zai faɗa a lokacin da yake kwaɓe kayansa. Idan zaka cire kaya a jikinka, me zaka faɗa?
بسم الله.
Wannan ka gidan kowa akwai. Kawai mutum sai ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓe wannan kaya. Kaga na kwaɓe ai ba wahala. Kawai mutum ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓewa. Bismillah, malamai da dama sun ɗauka cewa aya ne a ƙur'ani. Shi yasa ko da Fatiha za ka yi a sallan magariba a rakar farko akwai basmala, sai dai jumhur sun ce za a ɓoye basmala ɗin ne. Amma da dama sun ɗauka basmala ma aya ne a Fatiha, kamar hadisin Imam Daraqutni rahimahullah bayyana haka. Bayan nan kuma rabin aya ne a cikin Suratun Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi arrahman arrahim, bismillahi majriha wa kaga duk wannan bismillah ne. Mafhum? Tayyib. Don haka hadisin Imam Tirmidhi, Allah ya gafarta masa, shi ya kawo bismillah lokacin kwabe kaya. Haka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 49 ya ce hadisi ne ingantacce. Ya maimaita inganta hadisin a cikin Sahihul Jami juz'i na 3 hadisin 203 insha Allah ta'ala. Allah shi ba mu ikon aiki da addu'ar. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am.
دعاء دخول الخلاء.
Babi na shida, du'a'u dukhulil khala, addu'ar da ake yi yayin shiga banɗaki. Wannan na daga cikin still manyan addu'o'i wanda ake na kwabe kaya. In kace bismillah, Da ikon Allah, aljanu da ke kallon mutum su cutar da shi, ya kwabe kaya, Allah zai kare ka daga cutarwarsu. Ko ka kwabe, ba za su ga tsiraicin ka su cutar da kai ba, ko su ga tsiraicin ka su cutar da ke. Don mata na kwabe kaya ba bismillah, aljani sai ya ganta, sai ta ba shi sha'awa saboda kyan halittanta, sai ya shiga jikinta. Shi yasa ake samun aljanu suna auren mata a yanzu. Me dalili? Ta kwabe kayanta ba basmala, shi kuma aljanin ya gani. Tana da miji ɗaya, shi ma kuma sai ya zo shi a matsayin mijinta na biyu. In wancan mijin Hassan ne, ya zama shine Usaininsa. Kaga matsala ta auku. Mafiya yawa waɗannan simple ababe mata ke kamuwa da aljanu da muke rena su. Irin kamar yanzu shiga banɗaki da za mu karanta da kuma fita. Mace ta zo shiga banɗaki, babu headquarter aljanu a duk duniya da ya wuce wurin ƙazanta. Kuma kai ka san a gidanka inda aka fita da ƙazanta ina ne? Banɗaki ne. Don daman shi yasa ba a kwana a ciki, kuma ko abinci baka shiga ka ci, musamman irin banɗakin Najeriya da ba tsafta. So a waɗannan wuraren nan ne matattaran aljanu. Aljani yakan tsaya yayi ready. In mace ta zo shiga banɗaki, in ba ta yi wannan addu'a da za mu karanta ba, sai shiga jikinta. In ta yi, sai Allah ya kare ta. In namiji zai shiga bai addu'an ba, yana iya shiga jikinsa. Wannan matsala na ce aljani shiga jikin mutum, hujjojin tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau sun fi ƙarfin a ƙirga su. Akwai hadisi a Bukhari, ingantaccen hadisi. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya bayyana aljani na shiga jikin mutum: inna shaitan yajri min ibni adam majrad dam. Qur'ani ya bayyana in alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Baya ga wannan, ga kisas na magabata, hatta a yaƙin Tabuka akwai sahabin da aljani ya buge shi. Haka zamanin Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akwai wanda aljani ya buge, ya tura aje ayi addu'a. Haka zamanin Imam Shafi'i rahimahullah da ya riga Imam Ahmad da kaɗan, wannan ya faru duka. Haka yan baya irin Sheikhul Islam rahimahullah ya rubuta littafi mujalladi guda akan matsalar inda aljanu ke shiga jikin mutane suna cutar da su kaman a banɗaki. Haka ɗalibinsa Ibn al-Qayyim ya rubuta Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, duka akan matsala din ne. Ga Tibbun Nabawi nasa. Ga malaman baya irin Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah iya da littafi na wiqaya. Ga irin Wahid Abdulsalam Bali iya da Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar, ga wiqaya nasa. Shi mai wannan littafin iya da littafin da muka faɗa jiya a muqaddima na me wanda ya faɗa na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunnah. Su da kan matsala ce da adadin hujjojin bayyanuwansu. Idan na ce yafi bayyanuwar rana a sama a wajen mai imani, ba abun kokonto ba ne. Amma me ke kawowa? Mafiya yawa akan ɗauki aljanu a yanzu imma a wurin kwaɓe kaya na mata, imma a shiga banɗaki da makamantansu. Akwai aljanin da ya shiga jikin wata, ya bayyana dalilin da ya sa shiga jikinta, ya ce ta zo shiga banɗaki ne ba ta yi addu'a ba. Dalilin da ya sa me ya shiga kenan. Kuma duk wanda yake inkarin aljana shiga jikin mutum, in ma wallahi azim bahasi bincikensa ne ya karanci, in ma ittiba'ul hawa, son rai ya sa mutum ya karyata, in ma kuma babu kokonto yana bincike amma bai taba zuwa kan matsalar ba, in ma kuma idansa bai taba ganin an yi ƙoƙarin yin ruqiya a gabansa ba. Amma in dai idansa ya gani, ba zai iya inkari ba. Matukar mutum wai hujja yake nema, babu dama yayi karatu ya ga adadin hujjojin kuma a gabansa ya karyata. Kuma waɗannan duk suna bayyana ga yadda suke cutar da mutane. A shiga banɗaki iya daga cikin inda yafi kowanne sauƙi, sukan taru a banɗaki aljanu. In kai addu'ar shiga, hatta tsiraicinka ba su da ikon gani, ba abin da za su iya yi na tsiraicinka ko tsiraicinki. Amma duk wanda zai shiga banɗaki bai yi addu'ar ba, to matsala ta auku. In za a shiga banɗaki, sai a fara gabatar da kafar hagu. Na'am, addu'a ta 10 a littafin.
بسم الله.
Bismillah.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisi Imam al-Bukhari, Allah ya gafarta masa, ya ka juz'i na farko hadisi na 45. Imam Muslim, Allah ya gafarta masa, ya ka juz'i na 1 hadisi na 283. Asalin ziyada na bismillahi ta zo ne a cikin hadisin Sa'id ibn Mansur rahimahullah, yadda Ibn Hajar rahimahullah ya bayyana a Fathul Bari juz'i na farko ainihin shafin 244. Asalin riwayar Bukhari ba bismillah, ta fara da Allahumma inni a'udhu bika ne, amma ƙarin bismillah ya inganta: bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Ma'ana shine bismillahi, da sunan Allah nake shiga. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka, minal khubuthi, daga ainihin mazajen aljanu da shaidanu, wal khaba'ith, da matansu. Saboda shi aljanin da gimbiyarsa a banɗakin za su je su zauna. To shi yana da ikon cutar da kai da Allah ya bashi in baka nemi kariya ta addu'a ba. Ita ma tana da iko. Don haka kace minal khubuthi, ka nemi tsarin Allah daga mazajen aljanu da shaidanu. Asalin shaidan shine namijin aljani, al khaba'ith kuma matan. So da haka al khubuth jam'in maza, al khaba'ith jam'in mata. So da haka za a shiga bandaki sai a dakata, sai a yi addu'ar, baki na motsi sai a shiga. Ana iya yi a sirri, amma muna da wani kuskure, shine mutane da yawa ba sa iya bambance sirri da tunani. Yanzu na ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, me na yi? Nayi aljaharu, bayyanawa. In ne haka me na yi? To shine na yi asirru, na ɓoye, baki na na motsi. In ne haka fa tunani ne wannan, kawai na tuna addu'ar na ban karanta ba. To wani akwai zai da bakin so yana karatun sallah a zahar sai ga haka. Hakan nan da ne haka zai yi, wai karatu yake haka, ko motsi bakinsa ba yayi, ko motsi ba jama'a, ai ba karatu ba ne shi wanda sunansa tunani. Kawai kana scanning, kawai kayi scanning Fatiha, kana tuna alhamdulillahi rabbil alamin, kana tuna arrahmanir rahim, kana tuna maliki yawmiddin, to ka tuna ne. To haka in kai haka zaka shiga bandaki, to ka tuna addu'an bismillahi allahumma inna a'udhu min al-khubuthi wal khaba'ith, amma ba karanta ba. A kiyaye wannan, ba a karanta ba. Shi sirri dole baki sai yayi motsi, amma kai shiru ba abin da ke motsi, to tunani kake yi. Shi yasa sirri wani lokaci hatta akan ji abin da mai sirri yake yi. Don manzon Allah sallallahu alaihi yakan yi karatu a sirri, amma sai a ji a bayyane wani lokaci. Kamar yana karatu a zahar, sahabbai suka ce muna riskan ayoyin ma da yake karantawa. Haka kawai sai mu je ta kalma, suka ce yusmi'una al-ayata ahyanan. Hadisi ne a Bukhari. A azhar yake ɓoye karatu wanda babu kokonto, duk azhar ɓoye karatu ake. Wa ma'a zalika suka ce muna ji yana jiyar da mu wasu ayoyi, saboda bakin na motsi. Suka ce muna iya gane me yake karanta da motsin gemunsa ko da bai jiyar da mu ba. Yadda gemun ke motsi muna baya muna gane me yake karantawa. Shine fa sirri. Yana karatu yana me na karanta? Alhamdulillahi rabbil alamin. To suka ce a bayansa muna gane da gemunsa har mu gane surar da yake karantawa, ko ba mu jin ba. To amma in yi haka za a gane? Saboda bai karanta ba ya tuna ne. So da haka mu riƙa bambance tunani da sirri da bayyanawa. So da haka ita addu'a ana yin sirri ne irin wannan, amma ba tunani ake yi ba. Mafhum? Tayyib. Babi na bakwai.
دعاء الخروج من الخلاء.
Shine du'a'ul khuruj min al-khala, addu'a da ake yi yayin fita a banɗaki. Wannan hadisi ya zo a wajen ashabu sunan banda Imamun Nasa'i rahimahullah, shine Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah rahimahumullah, duk sun kawo wannan hadisi din. Ga wanda zai fita a banɗaki ana buƙata ya karanta wannan addu'a, sai ya ce ghufranaka. Ghufranaka akwai kaddarawa, shine asali, shine as'aluka Allahumma ghufranaka, shine ina roƙonka ya Allah gafararka, Allah gafarta mini. To amma sai kawai a ce me gufranaka. Akwai karin magana da ba sai an ƙara sabon ma'anarsa na fitowa, sai a baka wata kalma ana faɗa kawai kai kasan me ake nufi. Misali yanzu a ce gyara kayanka, me ƙarshen sa? Bai zama sauke murawa, irin program ɗan uwa da Salisu Shehu. Ai daga an ce gyara kayan ko ba ƙarasa ba za ka yi ƙarasa kai da kanka. Bayan nan akwai karin magana dama, waye zai kawo misali? Na'am, in kunne ya ji shikenan ba sai an karasa ba, jiki ya tsira. Akwai irin waɗannan da yawa. An faɗi kalma ɗaya ba a karasa ba ka san me ake nufi. To gufura naka kawai ma'anar shi ne gafararka, amma abin da ake nufi Allahumma as'aluka gufranaka, ya Allah ina roƙon gafararka. Akwai abin da kawai kaddarawa ake yi. Misali yanzu an ce gardi ya riƙe allo yana karatu, sai mace ta wuce yana son aure ko bata yi aure ba, ya ce Allah Allah ya Allah Allah Allah, me yake nufi? Ai ba su ya faɗa ba.
Wai iya nufin Allah ya bashi, dai ka san a fili abin yake. Da ya gama can da ya ce Allah amin, Allah Allah amin, shikenan magana ta kare. Mutum ya ce Allah kuma ya ce amin, shi yayi addu'ar kuma shi amin din wa kansa. So akwai abin da kaddarawa ake, ya ce ya Allah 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 Allah, shikenan ka gane, sai ka karasa masa. So da haka wannan ashabu sunan sun kawo haka. Hadithin ya zo cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mawla juz'i na 2 shafi 387. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mawla yayi ƙoƙarin aiki a cikin lafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Hakikatan a magana akan rayuwar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, har a yau a duniya iya da wahala hagal littafin da aka rubuta da ya fi littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Malam Uthaymin rahimahullah da ya karanta kawai yadda ya bayanin manzon Allah ya je gaswatu Uhud, ya ce bai taba ganin a duniya wanda ya magana akan matsalar gaswatu Uhud yadda abin da ya shafi personality manzon Allah ba kaman sallallahu alaihi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yayi. So da haka yayi ƙoƙari a littafin nan wajen bayyana mana rayuwar fiyayyen halitta tsira da minci tabbata a gare shi. Duk abin da ya a rayuwarsa ya tabi mataki mataki, hatta kwanon da annabi ke cin abinci sanda aka samar suna, kuma sanda ya kira sunan kwanon. Duk dabbar da aka samu annabi ya hau, doki ne, raƙumi ne, sai ya nemo sunan da tana da suna ya gaya maka da tsarin halittanta. Irin abincin da ya ci a rayuwarsa zai gaya maka, lokaci kaza ya ci kaza, lokaci kaza taɓa samu ya ci kaza, amma sau ɗaya a rayuwarsa. Me dalili? Wai duk fa ayoyin da annabi ke cewa, Allah yake cewa mu bi annabi, mu bi annabi, yana gaya maka fa a komai da komai ake son bi shi, matuƙar ibada ne. Haka sahabbai suka bi shi. Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa shi fada a rayuwarsa baya kwaɗayin kabewa. Yace sai muka zo cin abinci nan, sai na ga yin halitta an ka abinci kala kala, sai ta turewa gefe, sai jawo ƙwaryar gwatan kabewa sai ya ci. Yace daga ranar sai yanzu ina son gwatan kabewa. Aka ce me yasa? Yace annabi ya sha. Ina son annabi sai ga iya son gwatan kabewa, son da nake mar sai tilasta ni in so gwatan kabewa. Shi yasa su ko ba su son abin da annabi suka ga ya ci, to daga ranar abin iya da daraja, ko ba za su ci ba suna girmama shi. Wannan shine biyayya ga sunna. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Ka duba wani irin magana da Allah ya mana ta rantsuwa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Malam Uthaymin ya ce fala wa rabbika, Allah ya ce ba sai fala, ba sai na rantse ba, wa rabbika, amma na rantse da mahaliccinka. Ba sai na rantse ba za a yi da, amma zan rantse din. La yu'minuna, duk mutanen duniya ba su da imani, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya kai annabi ka zama alkali tsakaninsu. Duk abin da ya dame sai a ce annabi shine alkali iyaye. Wannan shine ka'ida. Da kulla qawlin inda qawli Muhammadin. Inda aka ce ya faɗi magana a wajen mai imani, al'amarin ya gane, shikenan ba a ƙara kuma musu. Annabi ya faɗa, eh shikenan mun huta. Ya yi umarni, eh shikenan an huta. In ba dan bin sa dole ba ne da sai Allah ya turo Qur'ani a jeho daga sama sai mu yi ta photostatin muna karantawa. Amma sai aka turo shi tsawon lokaci yana koya mana. A shikenan bin sa wajibi ne. Na'am.
الذكر قبل الوضوء.
Babi na takwas malam ya ce azzikiru qabla alwudu, ambaton Allah yayin alwala. Wace addu'a ake yi?
بسم الله.
Kawai lokacin alwala in zaka fara sai ka ce bismillahi. Haka fiye halitta yake yi. Kawai bismillahi, in yayi bismillah sai ya wanke hannayensa sau uku iya nan wurin. Sai ya ɗebi ruwa ya kuskura baki ya sheka a hanci. A ka'ida ba a raba ruwa tsakanin kuskuren baki da sheka hanci. A ka'ida ruwan da ka ɗiba rabi ya shiga baki rabi ya wuce hanci. In ka ƙara ɗebowa rabi baki rabi hanci. In ka ƙara ɗebowa rabi baki rabi hanci. Ba a buƙatar sabunta ruwa tsakanin kuskuren baki da sheka ruwa a hanci. Wannan shine abin da hadisai suka tabbatar. In ya gama wannan sai ya wanke fiskarsa. A wanke fiska sai a wanke har kunne. Inda gemu ana son ruwan ya shiga cikinsa don duk nan fiskar ka ne. Don annabi ya ce al'udunani minar ra'asi. Ana wanke hatta jikin kunne nan wurin gaba ɗayansa, ba sai dukkaninsa ka wanke ba, amma jikin nan sai ka wanke. In ya gama wannan ya wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu. Ana so a wanke har gwiwan hannu na dama, ya wanke na hagu har gwiwan hannu, gwiwar ita ma ta shiga ciki. In ya zo shafan kai, in ya shafa kai bai sabunta ruwa, yake shafa kunne. Su ma al'udhani minar ra'asi.
Ka'ida ba a sabunta ruwa tsakanin shafan kai da kunne. Daga an shafa kai kawai sai a shafi kunne da sauran ruwan kan. Kawai kana shafan kai haka, sauran ruwan yatsan kawai sai a sa a kunne, sai a wanke kafa. Wannan shine ka'ida. Kuma a tsakiyar alwala babu wani zikiri da ya tabbata yake. A farko zai ce bismillah, sai kuma a ƙarshe zai yi. Amma za ka ga wani lokaci ɗabi'a da al'ada na son da kaga mutum ya ce wani addu'o'i. Da mu yadda ake ana wanke yi, za ka ga ana wanke ne fa man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, haka ake yi, haka ake yi. In a sallan farilla ne, nafila kuma ana wanke dama ce ina da na kalkausar fasal har haka za ga ana yi. Amma duk abu ne da bai tabbata ba. Qur'ani da yanka karanta akwai lada, amma ba a keɓance wannan da wurin ba. Ka karanta inna a'tayna akwai lada kaca kaca. Ka karanta fa amma man utiya duk harafi ɗaya lada 10 ne, amma ba wurin aka ce a riƙa yi bari zai ma ibada. An ce karanta shi a matsayin Qur'ani, na karanta a matsayin Qur'ani ne. In kuma ina alwala kawai baki na furta wani abu ne, kamar yadda ya halta kana Allah kana taɗi ko kana ganawa da wani, wannan babu damuwa in buƙata ce da kama. Ina alwala kuma sai ina muraji'an tilawata, wannan babu damuwa. Amma ba wai a keɓance wata gaba da wani ambaton Allah da fiyayyen halitta bai yi ba. Inda haka ya inganta da annabi yayi, da sahabbai sun yi, law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Babu dama mu riga sahabbai aikata alkhairi, saboda ba mu kai su sanin alkhairin ba, ba mu kai su son alkhairin ba, balle mu riga su aikata shi. Na'am, don haka wannan hadisi na Imam Abu Dawud da Ibn Majah ne. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah cikin Irwa'ul Ghalil juz'in farko hadisin 122 ce hadisi ne hasan. Na'am, babi na 9.
الذكر بعد الفراغ من الوضوء.
Ambaton Allah bayan an kammala alwala, bayan mutum ya gama alwala nan ma ana so ya ambaci Allah. Ya wanke kafar dama, ya wanke kafar hagu, sai ambaci Allah. Me za a ce?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Allah ilaha illallah.
وحده لا شريك له.
Wahdahu la sharika lah.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wannan babi da ikon Allah mala ya kawo mana muhimman addu'o'i akalla guda uku waɗanda ake yi bayan kammala alwala. In mutum zai iya a wannan wuri ana so duka uku ya karanta su ne, ba su da wahala insha Allah ta'ala. Duka uku, in mutum bai iya ba ya fara da wanda ya haddace, amma duka uku ake so don kowanne da falalarta. Idan mutum ya kammala alwala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai ne, la sharika la, bai da abokin tarayya, wa ashhadu na shaida anna Muhammadan lalle Muhammad abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzansa ne. Hadisi ne a Muslim juz'in farko hadisi ne 209. In mutum ya faɗi wannan, manzon Allah ya ce futihat lahu abwabus sama, wa fi riwayatin futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya yadkhuluha min ayatihin sha'a. Idan mutum ya kammala ya faɗi wannan addu'a da imani, akwai ƙofofin aljanna guda 8, shine futihat lahu abwabuha. Sai a buɗe mar ƙofa duka 8 na aljanna, sai a ce shiga wadda kake buƙata. Dalilin karanta wannan addu'a mutum ya dawwama akai yana kwatanta aiki da saƙon da ke ciki, gobe kiyama aljanna ƙofa 8 za a buɗe, wanda yake buƙata zai shiga ta ciki. Jama'a wannan daraja ne ko ba daraja ba? A ce aljanna sai ƙofar da kake buƙata ka shiga. Jama'a ko a duniya aka yi wani babban wuri ka zo aka ce ta ko ina kake so ka shiga, an maka gata. A ce wannan ƙofar ta popular side ne, wannan ta who is who ne, amma kai sai aka ce kowanne kake so je ka. Ai iyaka ne. To balle kuma in ana maganan aljanna ba a kawo labarin duniya. Manzon Allah ya ce gurbin ajiye bulalar dan aljanna ya fi duniya da abin da ke cikinta. Saut kawai, saut na dan aljanna wurin da bulala ke zama, gatansa ya fi duk duniya da ni'imar da ke cikin duniya. Don hadisi a Bukhari annabi ya ce matsiyacin aljanna in akwai talakan da ya fi kowa talauci a aljanna, wanda gaba ɗaya aljanna akwai ɗan alaro iya shi ne, ana ba shi kamar duniya 10 ne. Wannan duniyar kamar ta 10 ake ba shi, shi ya fi kowa talauci a aljanna. In nace talauci na nufin babu wanda ya kai shi makaskancin matsayi. To ina wa ake magana kuma duniya ana magana aljanna. To wannan mai addu'a a bayan alwala ana buɗe duk ƙofa guda 8 ne, ta wacce yake buƙata zai shiga. Ta wacce zaka shiga in aka buɗe ma? Ta ɗayan ko ta 8 ɗin?
Ta hukumar mu idan mu ne ta kowane zaka shiga. Ni sai in tsaya, in annabi ya shiga, wanda ya shiga ta nan zan shiga. Wanda ya shiga mu shi za mu bi, duk inda ya shiga nan za mu shiga. Addu'a ta 14 kuma ta biyu a cikin babin bayan kammala alwala. Na'am.
اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Waj'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Bayan mutum yayi ta farko ashhadu an la ilaha illallah, sai ya zo kan nan sai ya ce Allahumma ja'alni min at-tawwabina, ya Allah ka sanya yana cikin bayanka masu tsananin tuba. In an ce ta'ibun mai tuba, tawwabun mai tsananin tuba, siga ne na mubalaga, iya da yawan tuba ga Allah. Sai ka roki Allah, Allah sani a cikin bayinka masu yawan tuba. Waj'alni minal mutatahhirina, kuma ka sanya na cikin bayinka masu tsarkakuwa daga najasa, masu tsarkakuwa daga ciwon zuciya gaba ɗaya. Sai a kara da wannan addu'a. Akwai riwayar da ake kara waj'alni min ibadika salihina. A cikin magana mafi inganci wannan bata inganta ba. Abun da ya fi tabbata shine Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina, shine abun da ya tabbata. Wannan hadisi Imam Tirmidhi Allah ya gafarta masa shi ya kawo. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahih Tirmidhi juz'i na farko hadisi na 18. Ka'ida kuma in ka duba cewa Qur'ani ma da ya kawo ai bai kawo ibadaka salihin ba. Da Allah yake ce mana me? Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Kaga bai ce wa yuhibbu ibadaka salihin ba. So daka duk abin da fiyen halitta ya tsaya a wurin an fi so mu tsaya kada mu kara. Musamman abu ne na addu'a ko na karatu ko na adadi ko na kaifiyya. Amma akwai ababen da ya yi, amma in ka samu dama ba haddadewa ba. Misali ga wanda ya je aikin haji, hadaya nawa ake yankawa? Ya ce ka yanka hadaya ɗaya ya kira, amma shi nawa ya yanka? Guda 100 ya yanka. Wannan ustazin ɗaya na san ya biya. Annabi shi ya ce ya yi, amma ya yi 100. Har yanka kusan 60 da hannunsa. Da Allah ya ce wastashidu shahidan min rijalikum fa illam yakuna rajulan wa rajulun fa rajulun wa imra'atani, a ɓangaren shaida mutane biyu, wannan minimum ne mafi kankanta. An samu shaidu 10, 20, 30 ba laifi ba ne. To akwai ababen da ba a haddade ba, amma abu da ya shafi kamar na addu'a da ya ƙirga ya yi iyaka ya tsaya a wurin, to haka ake so mu tsaya a wurin. Wacce ya ta babu adadi irin astaghfirullah ko subhanallah a wurin lokuta da dama ba adadi, wannan zaka yi ta yi ko da yaushe babu adadi. Su la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, wannan zaka iya babu adadi. Mafhum? Tayyib, sai addu'a ta uku a cikin wannan babi na bayan alwala. Na'am.
سبحانك اللهم وبحمدك.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
أستغفرك وأتوب إليك.
Astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan hadisi asali Imamu Abu Dawud da Tirmizi Allah ya gafarta musu sun kawo shi. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da ya ta hakikin hadisin a cikin sunan na Imam Tirmizi juz'i na 3 hadisi na 151 ce hadisi ne ingantacce. Bangaren hadisi din ya zo a cikin Sahih Muslim. Amma wanda ya zo a Sahih Muslim ba ya zo akan bayan alwala ba ne, cewa fi yin halta yayi ne bayan zai tashi a majalisi. Shi yasa bai kawo shi a nan ba, sai ya kawo maka na bayan Allah tunda akan Allah yake magana. Wannan ake cewa kaffaratul majlis, wato kaffaran zama da kai in zaka miƙe sai ka yi. To a nan ana yin kafaratul majlis a bayan alwala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika muna gode maka. Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai kai. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilaika, ina tuba zuwa gare ka. Fiyayyen Allah ya ce wanda ya karanta wannan addu'a bayan Allah ya ce astaghfiruka wa atubu ilaik, sai Allah ya ce na gafarta ma, na karɓi tubanka. Annabi yana yin ta a bayan alwala, kuma iyayenta bayan ya zauna a majalisi ya yi karatu ko ya gana da baki ko ya yi wani mitin, idan zai miƙe sai ce subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Waje nawa kenan yanzu? Biyu, ga bayan Allah ga bayan zaman majalisi. Akwai wuri na uku da ake yin ta. Waye zai iya gaya mu? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am? Wai bayan ya idar da sallan farilla, ban yarda da kai ba dan uwa, kalla wa alfu kalla.
Na yadda da kai, ban yadda da magana da ka faɗa ba. Na'am. Wannan uwa ce zai shiga sallah, ba haka ba ne. Na'am. Wato ina ga mai zama filin cinki cinki ne. Wuri na uku da yake akwai wata sallah da yake sunan da salatu tauba. Hadisin ta ya inganta. Imamu Tirmidhi ne mawalla ya kawo, babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir mawalla ya inganta. Haka Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullah ya inganta. Annabi yayi wani abu na kuskure, wani abu yayi wani abu. Annabi da kansa yakan yi abin da yake regretting. Shi yasa Allah ya ce afallahu anka, Allah maka afuwa. Ko ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Bayan nan shi da kansa annabi yakan ga abu yayi rantsuwa ya ce wallahi ba zai yi ba. Sai gobe abin ya bayyana gare shi abin da ya rantsuwa ba zai yi ba shine alkhairi, sai yayi kafarar rantsuwa kuma goben ya aikata. Ga hadisin a Sahih Muslim. Yace illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun minhu. Idan wani abu ya faru da ba haka yake so ya faru ba kaman yayi, idan ya tashi sai ya nafila raka'a biyu yadda ake nafila. In ya kammala yana yin sallama sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ana ce mata sallan tuba. To a ƙarshen ta ana kafaratul majlis. Wannan shi ma inganta, su ne wurare uku da tabbata. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Sai babi na 10 insha Allah ta'ala.
الذكر عند الخروج من المنزل.
الذكر عند الخروج من المنزل. Addu'ar da ake yi yayin fita a gida. Kai, addinin musulunci akwai daɗi. Fita a gida ma addu'ar da ake sanda koya mana. Ba haka za ka fita a gida yadda kare yake fita ko yadda tunki yake fita ba. Tana be Allah ba haka za ka yi ba. In za ka fita gida sai ka nutsu ka yi addu'a. Addu'o'i kuma masu zafi da ɗumi da fa'ida. Jama'a mu kiyaye waɗannan addu'o'i ɗin. In ba haka ba za mu iya yin asara a rayuwa. Wato wanda ya saba da su rana ɗayan ya fita gida bai yi addu'a ba, gabansa ya kan faɗi iyakan faɗuwa. Duk wanda ya saba rana ɗayan ta kubuce sai kaga hankalinka ya tashi yadda ka san ka je ka yi wani babban zunubi da za a sa ka auta ne. Saboda me? Saboda sabo da sanin muhimmancinsu. Amma wani zai kwanta ba addu'ar kwanciya, ya tashi ba addu'an tashi, safiya babu addu'a, na yammaci babu, na dare babu, shiga gida babu, fita babu, banɗaki babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu wanye lafiya. A lokacin fita a gida yakan yi wasu manyan addu'o'i guda biyu ne wanda dukkanin sun inganta. Ta farko gajeruwa, na biyun ta dan fi tsawo. Na'am.
بسم الله.
Bismillah.
توكلت على الله.
Tawakkaltu ala Allah.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Wala haula wala quwwata illa billah. Sai ce bismillah, da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah ba a ganin sa a rana. Ba mai ganin sa a rana. In dai ga Allah ka dogara to ba mai ganin ka a rana, balle ya ganka a wuta. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Da sunan Allah kuma ga Allah na dogara zan fita, in ma neman abinci, in ma neman ilimi, in ma wata harka ta rayuwa, na dai dogara ga Allah. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Dabara da ƙarfi duka na Allah ne, na dogara gare sai abin da Allah ya mini. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wanda ya karanta wannan addu'a iya da wasu garaɓasa kamar haka. Na farko mala'iku sai su ce masa afwan, na farko sai a ce masa kufita wa wuqita wa tanaha anhu shaitan. Sai a ce masa an kare ka. Na biyu an wadatar da kai ko kuma an wakilce ka a duk wani sharrin da zai tunkare ka, ba sai ka juya masa ba, an wadatar da kai wajen wakiltanka. Na uku annabi ya ce shaidan sai ya gudu. Shaidan ko ya zo kusa da kai kana faɗan wannan addu'a sai ya gudu. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Shaidan guduwa yake. Kana faɗa za a ce an kare ka. Na biyu duk sharri an wakilce ka. Na uku shaidan kuma sai ya ce to wannan fa ba abokin tafiya ba ne, sai kama hanya ya tafi, kafi ƙarfin sa. Amma ba haka ba, kana fita a gida kana ji kai kai ne, sai ka gyara hula ka, shaidan shi ma sai ya gyara. In ka bi sai ya ce bari mu bi shi. Allah shi kare mu. Na'am.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل.
Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla.
أو أزل أو أزل.
Aw azilla aw uzalla.
أو أظلم أو أظلم.
Aw azlima aw uzlama.
أو أجهل أو يجهل علي.
Aw ajhala aw yujhala alayya. Addu'a ta biyu, Allahumma ya Allah, inni lalle ni, a'udhu bika ina neman tsarinka, an adilla, Allah ka sa kada in bata in na fita, Allah kada ka sa na yi barin addini na, Allah kada ka turo min jarrabawa da ya sa na zama bataccen mutum, Allah ka kare. Au udalla, kuma Allah ka sa ka kare ni da kada a batar da ni. Wato an adilla, kada ni in batar da kaina, au udalla, kuma ka kare ni kada a batar da ni. In ma wani iya da abin da ke batar da mutane, Allah ka kare ni daga batarwarsa. Au azilla, Allah ka sa kada in zame hanya madaidaiciyar nan, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka sa kada in zame akan hanyar in na fita. Au uzalla, Allah ka sa kada kuma a zamar da ni, kar ka ba wani ikon sa ya zamar da ni, Allah kada ka ba shi iko. Au azlima, Allah ka sa kar in yi zalunci in na fita, zaluncin wani na mutuncinsa ko na kwabo ɗaya ko na naira ɗaya, ya Allah ko ma menene zalunci, kada ka sa na yi zalunci. Au uzlama, kuma Allah kada ka ba da ikon a zalunce ni, nima bana so a zalunce ni, Allah ka kare ni. Au ajhala, Allah ka sa kar in jahilci wani. Au yujhala alayya, kuma Allah ka sa kada a jahilce ni in na yi wani abu. Allah ka sa in fahimci kowa kuma kowa ya fahimce ni. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne a wurin Abu Dawud, Tirmizi ne, sai Ibn Majah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahihu Tirmizi juz'i na 3 hadisin 152 insha Allah ta'ala. Sai babi na 11. Waɗannan addu'o'i guda biyu, ta biyun nan idan mutum yayi, annabi ya ce sai mala'iku su ce masa je ka cikin aminci ka dawo cikin aminci. In ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya, sai su ce je ka cikin aminci ka dawo cikin aminci. To yanzu mala'ika ya maka wannan addu'a ba ka taka laushi ba? Mafhum? Tayyib, na'am. A ka'ida na shari'a ba a bambanta cewa ga kafar da ake fara fita da ita a gida ko shiga ba, cewa nassi ya kawo, sai dai abin da ya tabbata kawai a Bukhari akwai hadisin Aisha radiyallahu anha cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yu'jibuhu at-tayammun fi tanqulihi wa turajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Yana burge annabi damantawa a wajen sa takalmi, yana fara sa kafar dama, a wajen kwabewa yana fara kwabe hagu, wajen kumin kansa ko kai zai kumin sai ya fara taje ɓangaren dama gabanin ya taje ɓangaren hagu. Haka da ce wa fi sha'anihi kullihi, a dukkan sha'aninsa yana buƙatar damantawa. Don haka malamai suna da fahimta biyu. Wasu suka ce shiga waje mai muni sai a shiga da hagu, in za a fito sai a fito da dama. Kamar shiga bandaki sai a shiga da me? Da hagu. In za a fita fita da me? Da dama. Suka ce idan za a shiga masallaci sai a shiga da dama, in za a fita fa a fita da hagu. To irin wannan wuri a na farko na banɗaki ittifaƙin nasu ko sun yi tarayya akai, amma a na biyun sai aka samu saɓani. Wasu suka ce za a shiga masallaci da dama a fita da me? Da dama. Don ai ba shiga wajen da najasa ba ne, saboda an ce wa fi sha'anihi kullihi. Don haka sai suka ɗauka duk inda ba mu samu yayi aiki da hagu ba to sai mu yi dama, saboda an ce wa fi sha'anihi kullihi, iya son damantawa. Inda yayi da hagu, misali kwabe takalmi yana fara da hagu in zai kwabe, shiga ban ɗaki yana fara da hagu, duk wannan nasu ya tabbatar. To amma suka ce inda ba mu samu an kira nasu ya ce yayi kaza da hagu ba, suka ce al'amal bi umumin lafzi aqwa wa afdal min al'amal bil ijtihad. Aiki da umumin nassi ya fi fa'ida da ƙarfi fiye da aiki da ijtihadi. Ijtihadi shine kiyasi. In ka ce fita a masallaci da hagu, to kayi kiyasi ne akan me? Akan banɗaki. Ko kuma kayi kiyasi wajen sa takalmi. Suka ce to aiki da umumin lafazi wa fi sha'anihi kullihi ya fi ƙarfi fiye da ƙoƙarin aiki da kiyasi. Sau da haka matsala ce khilafiyya, babu ta da jijiyar wuya akan ta, kowanne mutum ya ɗauka iya da magabaci akai insha Allah, wallahu ta'ala alam. Babi na 11.
الذكر عند دخول المنزل.
Addu'a da ake yi yayin shiga gida, wancan na fita a gida ne, wannan kuma na shiga gida. Insha Allah lokacin shiga gida sai a ce me?
بسم الله ولجنا.
Bismillahi walajna
وبسم الله خرجنا.
wa bismillahi kharajna
وعلى ربنا توكلنا.
wa ala rabbina tawakkalna. Na'am.
ثم يسلم على أهله.
Wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Afwan, wanda ya karanta ya inganta, muje muje.
ثم يسلم على أهله.
Wannan baya cikin addu'a din. Addu'ar shine bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, ko kuma bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Duk wannan ya inganta. Ziyada na kalma ɗaya ne aka samu, amma na farkon shi ma ya inganta. Mai yiwa ne akwai wanda nasu babu wa alallahi. Haka ne? Na kawo saboda sun za a samu wanda ba su da wannan. Shine iyakacin addu'a. Bismillahi walajna. In ka ce walaja, mafhum? In ka ce walaja shine me? Shiga, kharaja fita. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. So bismillahi walajna, da sunan Allah walajna muka shiga, wa bismillahi kharajna, da sunan Allah muka fita. An kawo shi a fi'ili madi, amma ana nufin me? Mudari. Bi ma'ana bismillahi, da sunan Allah muke shiga muke fita. Wa alallahi rabbina tawakkalna, ga mahaliccinmu Allah muke dogara a duk abin da muke yi. Wa alallahi rabbina tawakkalna, bisa ga Allah mahaliccin muke dogara. Thumma liyusallim ala ahlihi, sai mutum yayi sallama akan wa? Iyalansa. In gidanka zaka shiga sai ka tsaya kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In an ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka yi me? Sai ka shiga. To bako ya zo gida ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, me dace? Sai tsaya ce na shiga, a adkhul. Ba wai daga amsa sai ka shiga ba, ita amsawan wajibi ne, amma amsa sallama ba kuma hujjan shigo ba ne. Ta yadda ba ma bambance kenan. Sai ka tsaya in wajen shigan ka ne sai ka ce na shiga, a adkhul. In an ce shiga sai ka shiga, in an ce koma sai ka koma. Wa idza qila irji'u farji'u ne ai. Za a iya ce a shiga, za a iya ce a koma. In an ce koma kada ka jahilta, baka san uzurin da ya saka ce koma ba. Sahabbai sun yi sallama sukan nemi izini. Misali hadisin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, sahabbai 10 da aka musu bushara da janna tun a duniya: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Az-Zubair ibn al-Awwam, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Sa'ad ibn Zaid. Waɗannan mutane guda 10 dukkaninsu, abu hadisin da ya kawo, annabi sun tafi jeji ne da wasu sahabbai irin su Abu Zarri. Suna cikin gona ne kawai irin lambu haka, sai Abubakar ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi, aka amsa masa. Bayan an amsa masa sai ce in shiga. Sahabbai gabanin su amsa suka tambaye suka ce annabi mu amsa, ya ce ko amsa. Amsa ma sai sun tambayi izini saboda ladabi. Mu amsa, ya ce na'am ko amsa. Bayan sun amsa sai aka ce a adkhul, mu shiga, sai suka ce mu ba da izinin shiga, ya ce na'am, suka ce to shigo. Haka sahabban suka ce ɗaya bayan ɗaya. Mu ba da izinin shiga, sai ce na'am, suka ce to ku shigo. Mafhum? Tayyib. To shi yasa ka'ida sai ka nemi izinin shiga. In gidanka ne, in aka amsa sai ka yi me? Sai ka shiga. In kuma wani gida ka je ka kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sau uku ba amsa ba sai ka yi me? Sai ka juya. Shi yasa in kai na farko ba amsa ba sai ka ƙara na biyu da ƙarfi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba a ji ba. Anan ya halatta ka ƙara da ƙwanƙwasawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Misali in kai duka ƙura geji, ka ƙura volume duka, duk ba a ji ba, to sai ka juya. Kar ka ce ko barin ƙara. Anan Ibnu Hazm rahimahullah yake cewa in ku biyu ka je, to kai ka gama naka sai ka ja da baya, ɗayan shi ma sai nasa uku. Dan an ce an baka uku ne, ya ce to ai kai naka kai, shi sai ya zo shi ma ya ukun sa. A wajen sallama in kace assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. In kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada nawa? 30. Mafhum? Tayyib. Amma a wajen sallama ana kuskure ɗaya, babu ta'ala a ciki.
Zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, ba a sa ta'ala, amma sabo na baki ya sa mun saba da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya babu ta'ala a sallama, bai inganta ba. Hadisi mafi inganci na taslimi ya zo cikin Sahih Muslim da ya kawo duka maratib uku, babu ta'ala a ciki. Ta'alan ziyada ne. Wani zai ce to ai in nace ta'ala ai na ƙara ɗaukaka Allah ne, sai mu ce eh ka ƙara. Ta maga tambaya na farko, shin da kai da annabi wa fi sanin Allah din? Ɗaya kenan. Na biyu sai mu ce maka ai annabi shi bai ƙara ta'ala din ba. Ka amince? In ko kace ya ƙara, sai mu ce to ka hadisin da ya ƙara. Na uku, in ka amince bai ƙara ba, to yanzu kenan ɗayan biyu, ko na annabin bai maka ba kayi gyara, ko kuma yayi kuskure ka gyara. Dole ka zaɓi ɗaya. Ko yayi yaban amma bai kai geji ba, yanzu kai ka ƙara, ko kuma yayi kuskure ka gyara masa. In ko ba haka sai mu ce to ka haƙura da ƙara ta'ala, sai kai irin wanda shi yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sallah yana yin haka, a shiga gida yana yi, a gana da mutane yana yi, duka babu ta'ala. Ta'ala yabo ne na Allah, amma sai mu ƙara inda annabi ya ƙara ta'ala, inda bai ƙara ba kada mu ƙara. Wannan ita ce biyayya gare shi. Mafhum? Tayyib, da haka bai ƙara ba. A sallaman sallah yana sallama kala kala, waɗanda su ne waɗanda muke kwatanta rayawa a nan a sallah. Waɗanda suka fi shahara yana yi uku ne, akwai na hudun shi ma inganta. In zai fita a sallah, ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ɗaya kenan. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, duk yana fara da dama. Ko na uku ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun samu nawa? Uku. An samu yayi na huɗu da ya ce assalamu alaikum a hadithin Aisha radiyallahu anha, wanda aka yi ta kace nace shin yana bacci ne ko ba yana bacci ba ne abun ya faru. Na'am, menene abun yi? Shikenan? Tayyib. Don haka waɗannan sun tabbata yayi. A ƙa'ida na shari'a ukun sun fi shahara na cewa yayi a farilla. Amma abin da yake ka'ida, idan muka riƙe ƙwaya ɗaya muna yi ba mu yi sauran ba, mun yi laifi? Eh, kai tsaye baka ce mutum yayi laifi ba, amma sai dai ka ce ya tauye sunna. A ƙa'ida idan annabi shi kaɗai yayi abubuwa kamar uku ko huɗu a wurare daban-daban, to sunna shine yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan. Shi yasa Malam Usaimin rahimahullah ke cewa waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuha bi kulli nau'in qad waradat. Idan ibada ɗaya ta zo annabi yayi ta nau'i kala kala, to yau sai kai wannan nan, gobe sai kai wannan, jibi sai kai wannan. In ka zo a zahar, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. La'asar sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Magariba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum. Misali haka ake yi. Hikimar wannan, idan aka riƙe ƙwaya ɗaya ana yi, to sauran ko an karanta za a manta su. Ran da aka yi sai ka ga bakon abu ne. Amma idan ana raya su, yau ai wannan, gobe a wannan, sai kowanne a san sunna ne, kuma kowace sunna an samu ladanta. In kai wannan kana da lada, in kai wata da aka manta ka samu ladan raya sunnan, kuma ka samu ladan tabbaka ita sunnar kanta. So haka wannan shine ka'ida. Ana fiskoki ne kala kala, don haka kowanne muna da ikon iya rayawa. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
دعاء الذهاب إلى المسجد.
Addu'a babi na 12, addu'a da yake yi yayin tafiya masallaci. Saura minti nawa? Minti 14? Za mu iya karanta insha Allah ta'ala, sai mu tsaya akai. Tafiya masallaci, in ya fita a gida misali, sai addu'ar fita a gida. Wace addu'a kenan? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya gama wannan sai ya kara da Allahumma inni a'udhu bika an adilla zuwa ƙarshe. Muna fahimta ko? Bayan ya kammala, ina zai je? Masallaci. To kuma sai fara addu'a zuwa masallaci. Ka gama na fita a gida, to kuma kana kammala kuma sai ka fara na zuwa masallaci in can zaka je. Na'am, ita ce me?
اللهم اجعل في قلبي نورا.
Allahumma ij'al fi qalbi nuran.
وفي لساني نورا.
وفي لساني نورا.
وفي سمعي نورا.
وفي سمعي نورا.
وفي بصري نورا.
وفي بصري نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن تحتي نورا.
ومن تحتي نورا.
وعن يميني نورا.
وعن يميني نورا.
وعن شمالي نورا.
وعن شمالي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن خلفي نورا.
ومن خلفي نورا.
واجعل في نفسي نورا.
واجعل في نفسي نورا.
وأعظم لي نورا.
وأعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
واجعل لي نورا.
واجعل لي نورا.
واجعلني نورا.
واجعلني نورا.
اللهم أعطني نورا.
اللهم أعطني نورا.
واجعل في عصبي نورا.
واجعل في عصبي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي دمي وفي بشري نورا.
وفي بشري نورا.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
ونورا في عظامي.
ونورا في عظامي.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وهب لي نورا على نور.
وهب لي نورا على نور. Wannan ita ce addu'a da fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, yake a lokacin da zai tafi masallaci sallah. In ma sallan azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ko sallan juma'a, ko sallan idi, in dai sallah za a je masallaci, ka'ida ana karanta wannan addu'a. Zai ce: Allahumma ja'al fi qalbi nuran, ya Allah ka sanya haske a cikin zuciyata. Yana farawa me dalili da zuciya? Saboda jikin dan adam ba abin da ya kai zuciya muhimmanci. Wa fi lisani nuran, ya Allah ka sanya haske akan harshe na, saboda bayan zuciya ba abu mai daraja kaman harshe. Wa fi sam'i nuran, ya Allah ka sanya haske ga harshe na, a ga ji na, kunne kenan. Wa fi basari nuran, ya Allah ka sanya haske ga gani na, wato ido na. Wa min fawqi nuran, ya Allah ka sanya haske a sama gare ni, daga kaina zuwa sama Allah ka sa haske. Wa min tahati nuran, ya Allah karkashi na ka sa haske. Wa an yamini nuran, ya Allah ɓangaren dama na ka sa haske. Wa an shimali nuran, ya Allah ɓangaren hagu na ka sa haske. Wa min amami nuran, ya Allah ta gaba na ka sa haske. Wa min khalfi nuran, ya Allah ta baya na ka sa haske. Waj'al fi nafsi nuran, ya Allah ka sanya haske a cikin raina, shi kansa ran ka sa masa haske. Wa a'azim li nuran, ya Allah ka sa haske ya zama babban abu ne a wurina, abu ne mai girma. Sannan wa azim li nuran, ya Allah ka girmama min haske. Wato na farkon, wa a'azim li nuran, Allah ka sa haske ya zama abu ne mai girma a wurina. Duk abin da aka ce haske na mutunta shi, saboda shi kansa musulunci haske ne. Mafhum? Qur'ani menene? Haske ne. Duk abin da Allah ya kira na haske zai kira haske. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Muminai da gobe kiyama haske suke tafiya. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha al misbahu. Da haka duk wannan haske ne. Ƙarshe sai Allah ya ce nurun ala nur, yahdillahu bi nurihi man yasha. Duk inda Allah ya kira haske babu muzantawa, shi haske kullum alkhairi ne. Shi yasa ko wani labari kake nema na alkhairi zaka ce akwai haske. Me kake nufi? Insha Allah za a samu. Shi yasa za ce maka akwai haske. Amma ka ce maka akwai duhu ba. Shi yasa gan ce mai imani wa nawwir qabrahu, Allah ka haskaka kabarinsa. Amma ka ce kabarin mutum yayi duhu, menene? Bala'i ya faru. Shi yasa duk duhu bala'i ne. Shi yasa akwai wani mugu, Allah ya kare mu daga mugunci. Mugunta zan ce, ba zan kira sunan ba. An ce abokin gaban ka ya mutu, ya mutu, ya ce tukunna ma.
Tukun da ma aka ce me saurayi ce sai ya je lahira an koro shi, an ce ba za a saurare shi ba, shi abin da ke jira ke ya je lahira ce kwata kwata babu sauro ya dawo kawai. To Allah ya kare mu daga mugunta, Allah ya rayar da mu da imani. Don haka kaga wa a'azim li nuran, Allah ka sa haske zama babban abu ne a gare ni mai girma. Sannan wa azim li nuran, ya Allah ka girmama haske na, ka girmama min haske na. Mun fahimci bambancin su? Sannan waje alli nuran, ya Allah ka sanya ni na zama haske, ka sanya min haske. Ka sai waje alli nuran, ya Allah ka sanya min haske a rayuwata. Waje alli nuran, ya Allah ka sanya ni kaina na zama haske. Allahumma ati nuran, Allah ka ban kyautan haske. Waj'al fi asabi nuran, ya Allah jijiyoyi na ka sa haske a cikin su. Wa fi lahami nuran, ya Allah tsokan jiki na ka sa haske. Wa fi dami nuran, ya Allah jikin jini na ka sa haske. Wa fi sha'ari nuran, ya Allah jikin gashi na ka sa haske. Wa fi bashari nuran, ya Allah a jikin ainihin fata ta ka sa haske. Wannan dukkanin su Imam Bukhari rahimahullah ya kawo su, haka da Imam Muslim. Sai kuma ƙarin wasu haske da wasu hadisai sun kawo sun inganta. In ka tsaya a nan yayi, in ka bi shortcut, gajeruwar hanya. In za ka ƙara kuma ana ƙara da Allahumma ij'al li nuran fi qabri, ya Allah ka haskaka mun kabarina, ka sa haske a kabarina. Ba wutan wai fluorescent ba, a hasken asali. Yanzu ga hasken wata, yanzu da dai a ce watan nan a duniya ake ba da hasken ta da shiga uku, musamman a Najeriyance, da hasken rana. Kai ko oxygen da an ce akwai ministrin da ke controlling za a turo to da wutar mutum ya shiga uku. Ba ma ba service ba, a'a, amma strike gaba ɗaya, yajin aiki. Tunda a Najeriya likita ma yana yajin aiki, wanda a duniya ba a san haka ba, amma a Najeriya likita na iya yajin aiki. Haka kawai ma za a yajin aiki, ko akwai abin sai a ce an yajin aiki. Wa nuran fi idami, ya Allah ka sanya haske a jikin kashina. Wannan ƙarin Imam Tirmidhi rahimahullah shi ya kawo, ya inganta. Wa zidni nuran, ya Allah ka ƙara mun haske. Wa zidni nuran, ka ƙara mun haske. Wa zidni nuran, ka ƙara mun haske. Wannan ƙarin Imam Bukhari rahimahullah ka a cikin Al-Adabul Mufrad. Wa habli nuran ala nurin, ya Allah ka bani haske kan haske. Wannan shi ma ya inganta, Ibnu Hajar rahimahullah ka cikin Fathul Bari ya daga isnadin zuwa ga Ibnu Abi Asim a cikin Kitabud Du'a nasa. Wannan ita ce addu'a da ake yi lokacin tafiya masallaci. Jama'a, akwai abin da mutum bai roƙa ba nan na haske? In ka tsane ka faɗa ka ce to abin da baka roƙan ba shine wanda yake fita a jikinka. Baka ce a sanya haske a hawayenka da yawunka da kakinka da fitsari da bayan gari ba. Dan dama wannan ka zubar da su baka buƙata ne, kisa ba roƙi haske a cikin su ba. Duk wanda ya fita baka bukatansa. Yanzu kaddara ka gama bayan gari, sai ka ce kana son kayan ka, sai ka ce zauna sai ka cinye. Ashe baka buƙata. Shi abin da ke fitan da baka bukatansa ne, shi yasa ba a roƙa ba. Amma duk wanda yake jiki ake so, to shi an roƙa ma haske. Wannan kuma da mun fitar da shi kai, to alaman an sanya ma hasken ne, shi yasa a jikin naka da jininka da tsokarka bayan gida da fitsarin ke fita. Yanzu kaddara ce ga wani mutum haka kawai na bayan gari ya daina, yau wata uku bai bayan gari ba, akwai zaman lafiya? Ko likita ya auna ce ba matsala, zai ce kai ba lafiya ba, shi yana ga akwai duhu. Amma ran da ya bayan gari ya fara jin kashi a ce yayi, sai ce akwai haske. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a kira sallah a karanta addu'o'i, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu a cikin masu lafiya da imani. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma illa billahi tawfiq. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don karanta littafi na Hisnul Muslim min azkar kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Bisa ga horewar Allah tare da amincewansa za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na uku. Muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah, ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina CD? Na ga 'yan wayan wasu masu CD sun miƙo, ina zaton saƙo ne suke buƙata isarwa zuwa gare ku in akwai mai buƙata da don niyyar saya. Na farko akwai muhadara guda 10 akan matsalolin ma'aurata. Wannan ina ji sidin gaba ɗaya ina zaton nawa ne, ko in ce wanda na gabatar. Guda 10 na farko a cikin 10n duka MP3 ne. Akwai na farko aure ni don Allah, na biyu akwai ladubban aure mai nasara, na uku akwai waliman soro, na huɗu akwai sunnoni da bid'o'in aure, na biyar akwai haƙoƙin ma'aurata, na shida akwai haƙoƙin iyalai, na bakwai haƙuri da juna ma'aurata, na takwas gyara kayan ku ma'aurata, na tara akwai sirrori 30 na mallakan mace, na 10 akwai iyaye mata ku kiyaye amanar Allah. Wannan guda 10 cikin CD ɗaya ga wanda yake buƙata zai iya samun su. Su muhadara kowanne akan samu 7 zuwa 8 zuwa 10, wanda bil hakika ko economically aka duba an samu sauƙi. Wannan kuma daga Labaran Video Center ne, su ma shagon nasu na nan a run about na Bauchi Central Market. Wannan sun saka ina da video audio ko? Video ne ko? Muhadarar da aka yi na garkuwan musulmi number 1 and 2 dukkanin sun shigar da shi a cikin video. Ga wanda yake buƙata duka 1 and 2 din ga su a nan wurin insha Allah ta'ala. Ina zaton kuma sun kawo za a same su a wajen sun kasa su. Sai kuma akwai wannan mene takensa? Oke, shine bakan dabiyar rikicin duniya da lahira. Shi ma muhadara ina ji na farko akwai rikicin duniya da lahira, na biyu akwai ta'addancin 'yan sanda, na uku kisan gilla, na huɗu suwaye 'yan Taliban, na biyar rijal number 40, na shida tsadar lokaci, na bakwai takalmin ƙarfe. Ni ban san wanne ne wannan ba, kuma ina jina ne ko? Na takwas illolin ƙwallo, na tara azaban wuta da ni'imar aljanna, na 10 hanyoyin tsira, na 11 aya ɗaya a Yola. Wannan an kira shi da taken waiwaye adon tafiya. Amma takalmin ƙarfe na ina ji an canja mar sunan da na saka.
Wanda kuka yi malam da malam da shi na
Oh, na tuna. Ok, muhadarar da aka ta gwallaga? Oh, na tuna. Wannan hakikatan haka ne. Jazakumullahu khaira. Sai wannan kuma complete tafsir ne na Fadilatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahmatullahi alaihi. Tafsiri na shekara na ƙarshe da 2006 a Maiduguri, daga farkon darasin har ƙarshe akwai MP3 za a samu a nan waje, masu labaran cassette, labaran video center sun kasa insha Allah ta'ala. So wanda yake buƙata yana iya samu. Suna ji wanda ya kare kenan ko sai a ba su kayan su. Da ikon Allah muna cikin karatu a Hisnul Muslim, wato garkuwar musulmi. Muna masu roƙon Allah ya sa wannan karatu ya zama garkuwa gare mu. Gabanin kutsa zuwa ga karatun, abin da zai ba mu sha'awa shine tsari na addinin musulunci. Yana da matuƙar wahala ka samu wata gaba ta ibada ko wata ibada kanta ko ƙoƙarin shiga ibada ko kuma bayan an fita ibada face ka samu musulunci ya karantar da wani lafazi da ake addu'a a gode wa Allah, ko ake neman kariyar Allah daga shaidan, ko ake neman taimakon Allah ya karɓi wannan ibada da aka gabatar ko ake niyan gabatarwa. Wannan mai na mana yana ƙoƙari ne a karantar da mu shagaltar da harshen mu da ambaton Allah.
Kamar yadda hadisi ya karanta da mu a muqaddima, la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah. Kada ka kuskura ka bari harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Dare da rana, safiya da yammaci, ni da kai da mu zauna muna taɗi ko muna musu, abin da ake buƙata mu yi shine mu yi ta ambaton Allah. Harshe ɗin nan idan ba mu shagaltar da shi da ambaton Allah ba, ba mu dame shi da kiran sunan Allah ba, ba mu dame shi da ƙoƙarin haddace zikirori da suka tabbata a sunna ba, wallahi al'azim shine makamin farko na kai mutum wutar jahannama. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, akwai wani hadisi na Bukhari da ya karantar da mu abun tsoro ga duk mai imani. Yana cewa akan hatsarin harshe da ake cewa mu yi zikiri da shi, ya ce innar rajula la yatakallamu bil kalima ma yulqi laha bal tahawi bihi fin nar abada ma bainal mashriqi wal maghrib. Fiyayyen halitta ya ce, mu ji ƙarfin maganar nan, mutum yana iya furta wata kalma da bakinsa, ko na wasa, ko na tsokana, ko na ƙarya, ko na kazafi, ko na munafurci, ko na hasada, ko na wani abu mai kama da haka. La yulqi laha bal, da ya faɗi kalmar bai ma bata muhimmanci ba, alamar bai bata muhimmanci ba, bayan ya faɗa da minti ɗaya ma ya manta da ya faɗa, ba ma sai an kwana ba. Annabi ya ce tana gangarawa da shi wutar jahannama. Gangarawan ratan ya kai mafitowa rana da mafadarta. Dalilin kalma ƙwaya ɗaya, yana fazakka, yana azumi, yana sallah, amma kalma ɗaya bakin sai faɗa. Kalma ƙwaya ɗaya bakin sai faɗa. Mu duba lokacin da aka yi matar fiyayyen halitta kazafi, Aisha radiyallahu anha. Ai da harshe aka yi, amma Allah yake cewa me? Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi me? Ma laysa lakum bihi ilmin wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Baki ne zai faɗi wata kalma, wani ma da tsokana ka faɗa, amma akwai abin da ba a tsokana a cikinsa, akwai abin da ba a izgili a cikinsa. Ka'idan harshe idan mutum bai kiyaye shi ba, to shine abin da zai fara kai dan adam wuta. Mu duba wa'azin da fiyayyen halitta yake wa Mu'adh bin Jabal: kai sallah, kai azumi, ka ambaci Allah, kai kaza kaza. Mu'adh da ya ga abubuwan sun yawa, sai annabi ya ce, in gaya maka abu ƙwaya ɗaya da idan kai ya mallaki duk ibadun duniya? Mu'adh ya ce na'am. Annabi ya ce kuffa alaika hawa, ka fi ƙarfin harshenka, ka yi kontrolin harshenka, kada a same ka da faɗan magana ta ƙarya, kada a same ka da munafurci, kada a same ka da jita-jita, kada a same ka da hassada. Duk abin da zai kai ka wuta kada a same ka da shi, kai kontrolin harshe. Sai Mu'adh ya ce wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi. Yanzu abin da bakin da yake faɗa har za a tambaye mu? Annabi ya ce sakilatka ummuka, lalle mahaifiyarka na dab da ta yi asararka. Ya ce wa hal yakubbu nas ala wujuhihim fi nari illa hasaidu alsinatihim. Shin akwai abin da ke kifar da mutane a wuta kansu ya koma ƙasa, kafa ta koma sama fiye da harshen su? Yace abin da harshe ke nomawa shi yake kai mutum wuta. Shi yasa Bahaushe ya ce baki ke ɗaura wuya. In ka ga wuya ya ɗauru, dan bakin ne ya ɗaure shi. To baki ke kai ɗan adam wuta. Wai saboda a ba mu tarbiyya, tunda ba zai a ce kada ka yi magana ba, ba zai a ce kada ka yi taɗi kuma ka yi shiru ba, sai ka karantar da kai waɗannan azkar ɗin. Shagaltuwa da su, to ko ana taɗi baka da daman sa baki a ciki. Me dalili? Saboda taɗin ba mai amfani ba ne. Mafhum? Tayyib, kaga inda an barka haka to sai zama sai ka shiga damuwa. To duk waɗannan azkar ɗin in ka riƙe su, baka da lokacin yin taɗin da bai da amfani. Duk abin da ba maslaha baka da ikon yi. Malamai suka ce magana kala uku ne. Akwai magana da yin ta ke da fa'ida, barin ta ma ya zama kuskure, kamar an yi kuskure za ka yi nasiha, ko za ka yi wa'azi, ko za ka karanta Qur'ani, duka magana ne. Suka ce yin wannan wani hali wajibi ne, wani hali mustahabbi ne, wani hali akalla ma a ce halal ne saboda amfanarwa ne. Suka ce na biyu magana, duk maganar da ba ta da amfani, ba ka da ilimi a kanta, ba ta ƙara maka addini, ba ta rage maka, ba ta kusantar da kai Allah, ba ta ragewa, kar ka yi ta. A cikin yinta akwai wanda zai fitar da mutum a musulunci, akwai wanda mutum haramun da aikata, akwai wanda makaruhi ne. Suka ce sai ta uku, akwai wanda da yinta da rashin yinta duk ɗaya ne. Suka ce to duk maganar da da yinta da rashin yinta ɗaya ne, to kada a yi ta. In dai yinta ɗaya ne da rashin yi, to kada a yi shefi da ma alkhairi. Duk abin da in ka san da ka yi shi da kada ka yi da harshen ka ɗaya ne, to bari shi ne addinin. Me wanda kina maka ashe wai damuwa da kontrolin harshe. Duk musulmin da bayi da ƙarfi na kontrolin harshen sa to ya halaka. So da haka waɗannan azkar in za mu riko da su insha Allah ta'ala, ba mu da lokacin yin taɗin da bai da amfani, balle harshen mu ya faɗa abin da yake ba haka ba, balle harshen mu ya yi gulma ko munafurci ko hassada. Allah shi kare mu daga wannan. Za mu tashi a babi na 13. Jiya mun yi magana akan addu'a, mun tsaya kan addu'a da ake yi lokacin tafiya masallaci.
Addu'a wacce take mai tsawo. Daga jiya zuwa yau da aka tashi, akwai wanda ya iya haddace ta? Akwai wanda ya haddace? Wa ya haddace? Ka haddace? To ga Isa Sudais ya ce ya haddace, sai waye? Kai ma ka haddace? Biyu. Ibn Usaimin ma ya haddace, Ramadan ya haddace, Masmul Akh, kai ma Ramadan ne? Shi ma haddace. Uthman ya haddace. Jazakumullahu khaira. Zadakumullahu ilman wa imanan wa ikhlasan wa tawfiqan wa hidayatan. Amin ko? Kuma duk gogale ne. A kuke ga Sudais ba goro ba ne, Allah ya taimake shi. Amma sauran da duk da na gani ina ji, okay, malam kai kan ba goro ba ne. Anta mutazawwij. Allah ya kara maka albarka a rayuwa. Gwagware ɗin kuma Allah ya rage mana yawansu a duniya ta hanya da tafi kowace inganci. Wacce ce hanyar? A'a. Kaji wani ya ce mutuwa, ni dai ban faɗa ba. Kaji baki ke daura wuya kenan. Yanzu an ce mutuwa wa za a kama? Shi kenan. To Allah shi samu wanye lafiya. Gwagware Allah ya ba su hanyar yin aure. Yawanci gwauranci bai da daɗi saboda abin da zai baka maki ko a aljanna ba gauro. Ai Allah cewa wa zawwajnakum bi hurin ain, kuma yake cewa mai uruban atraba. Duka menene akan matan aljanna ne? Inna ansha'na hunna insha'a. Duka menene matan aljanna ne? Amma za ka ga mace na iya shiga wata, namiji na iya shiga, amma kowai a dan musu kara a daura musu aure ba a yi. In dai suka shiga wata to kowa daga nan ya zama kwandon. Wato kenan daman aljanna duk dan aljanna iya da aure, dan wuta fa gauro ne. Ba kuma ina nufin duk mara mace dan wuta ba, sai dai kawai lalle dan wuta bai da matan ya je shiga, dan ba nasin da ya kawo matar dan wuta. Sai yasa sai mu ce Allah ya kare mu da gauranci daga duniya zuwa barzaku zuwa lahira. Za mu tashi akan babi na 13 da ikon Allah, darasi na uku. Haka nake so na ga daga an karanta a haddace, to sai a dage da haka. Bismillah arama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء دخول المسجد.
Babi na 13, mawallafin wannan littafi babban malami Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani hafizahullahu ta'ala ya ce addu'ar shiga masallaci. Addu'a na farko wanda tafiya masallaci ne wanda riwaya kala kala ne. Akalla ana samun riwaya wajen guda bakwai, duk wanda mutum ya haddace da ikon Allah ta yi. Wanda yake Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran zuwa ƙarshe. Idan mutum ya isa masallaci zai shiga, ana sai shiga masallaci da addu'a ne. Mu mafiya yawa wasu suna ma taɗi ba sa gama suke shiga, har ka rasa yaushe ake addu'a. Tun daga gidan taɗi suke har aka shiga masallaci suna taɗi. Wasu ma an riga an tsaye da sallah, amma har su shigo masallaci kana sahun farko ko na biyu kana jin taɗin su a baya ba su shiga sahu ba. Ina ma da wani taɗi mai amfani ne sai a ce an yi asara ƙarama, shine an yi taɗi mai amfani amma kuma ba a yi mai ba, ba a yi addu'a ba. Amma kuma sai wani ma sai zama taɗi ne na sharri. Na farko an kawo shi masallaci, na biyu dalilin yin sa bai addu'an shiga masallaci ba, na uku kuma ga zunubin taɗin a wurin Allah. Don haka wannan addu'ar shiga masallaci ne, in ka zo shiga sai ka gabatar da kafar dama kana yin addu'a din sai ka shiga. A daidai shiga ake fara addu'ar. Na'am.
أعوذ بالله العظيم.
أعوذ بالله العظيم.
وبوجهه الكريم.
وبوجهه الكريم.
وسلطانه القديم.
وسلطانه القديم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud, Allah ya gafarta masa, shi ya kawo. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi a cikin littafinsa na Sahihul Jami, hadisi na 4591. Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi in ya zo shiga masallaci kan ce: "A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim." Ma'ana, a'udhu billahi al-azim, ina neman tsarin Allah mai girma. Shi Allah shine mai girma. To Allah mai girma, ina neman tsarinka. Wa biwajhihil karim, ina neman tsari tare da tawassuli da ainihin fiskarsa alkarim mai alfarma. Wa biwajhihi, da fiskar Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Don haka abin da ake tabbatarwa a sunna shine Allah yana da fiska, saboda Qur'ani ya faɗa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na biyu, sunna ta faɗa wa bi wajhil karim. Sai tambaya da don aka ce fuskar Allah irin ta mutum ne, sai ka ce a'a. Limadha? Saboda laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Yaya fuskar take? Ka ce wallahu a'lam. To me yasa kace yana da shi? Kace saboda shi ya faɗa a Qur'ani, shi yasa na faɗa. Shikenan, magana ta ƙare. Ka ya faɗa, eh na faɗa. Ya yake ban gani ba don ba a bayyana mun ba. Abinda kuma ya faɗa wajibi ne imani da shi. Duk masail da idan ka bai gani ba, haka ake buƙata kai imani da su. Shi yasa wani ya tambayi Imamu Malik rahimahullah, an ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, fa kayfa istawa? Yace al-istiwa ma'lum wa kayfa majhul wa su'alu anhu biɗa wal imanu bihi wajib. Kawai shine amsa. Don haka wa bi wajihi, da fiskar Allah al-karim, mai alfarma. In an ce abu alkarim, abin da ake nufi a shari'a shine abin da yake ba da taimako ko yake gabatar da ni'ima ga mabukata ni'ima ba tare da ni'imar ta yanke ba. Wannan shine asalin ma'anan alfarma, wanda yake bayarwa kuma abin baya karewa. So kawai da an ayar kalmar alfarma an ga wani abu ba wannan ba, to hakika ba shine alfarma ba. Alfarma shine kana bayarwa kuma na wajenka baya karewa kuma baka shiga damuwa, sannan ba a taba neman aka rasa ba. In an rasa sai dai in ba a cika sharuɗan ka bayar ba, amma ba wai don ya kare ba. Wa sultanihi alqadim, da kuma sultan, mulki na Allah, alqadim, wanda yake da dadde, babu wanda ya san farkonsa, babu wani abun da ya rigaye shi. Mina shaitani, daga shaidan nake neman duk wannan tsari. Waɗannan ababe da duk aka ambata guda uku, Allah al-azim, al-waju al-karim, as-sultan al-qadim, ana aiki da su, ana addu'a wajen neman tsarin Allah mina shaitan, daga shaitan, ar-rajim, wanda yake tsinanne. Daga kalmar rajimu ne, jefaffe. Jefe shi da aka yi shine Allah ya kore shi daga ni'ima, Allah ya kore shi daga rahama. Dalilin korewa daga rahama sai zama an jefe shi. Jifan da aka masa ya zama an tsine masa. Wannan ita ce addu'a da ake shiga masallaci. Fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ce duk wanda ya karanta wannan zai shiga masallaci, shaidan da kansa sai ya ce hufiza minni bakiyata yawmi. Annabi ya ce shaidan da kansa ya ce wanda ya wannan addu'a daga yanzu har zuwa wuni ya kare, an kare shi daga sharri na, ba zan iya cutar da shi ba. Shi kansa shaidan sai ya sallama, ya ce hufiza minni bakiyata yawmihi, daga yanzu har ƙarshen wuni ba zan iya cutar da shi ba. Kaddara ka zo sallan asuba a jam'i kai, daga lokacin har ka kwanta a bacci, da ikon Allah shaidan ba zai nasara akan ka ba. To ya wanda ya shiga masallaci bai addu'ar ba? Mafhumul mukhalafa, shikenan shaidan zai nasara a kansa. Ka duba falalan daga kayi ta a lokacin da kai har wuni ya kare, ba za shaidan ba zai nasara a kanka ba. Gobe in kai da asuba har wuni ya kare, da ikon Allah shaidan ba zai nasara a kanka ba. Ka duba irin garabasa da muke rasawa. Rashin irin waɗannan addu'o'i ke iya sa wasu zunuban kai kan kana so ka dina ma ka gagara dainawa. Me dalili? Saboda baka neman taimakon Allah da ɗaukinsa ta ɓangaren yin addu'o'i da suka tabbata a shari'a. Shi yasa shi dan daga ya zo kawai ƙofa abu ɗaya direct entry yake samun admission. Allah shi kare mu daga sharrin shaidan. Sharrin shaidan babban al'amari ne. Ka duba irin ayoyi da Qur'ani ke magana akai, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah, ko kuma rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ko Qur'ani za ka karanta, idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Duka waɗannan addu'o'i ne, duka kariya ne daga shaidan, don shine wanda baya imani da Allah. Allah shi kare mu daga shaidan duniya da lahira. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Na'am, addu'a ta biyu, ko kai ta farkon ko kai wannan ta biyu. Malamai suka ce idan mutum ya hada a nan ma bai yi laifi ba. A ce kayi na farkon, kayi na biyu. Amma in kana yin at-tanawwu, wannan kuma shi ne abin da fi tabbatuwa, shine azhar kayi ta farko ko da asuba kayi ta farko, in ka zo azhar sai kai ta biyu in ka iya. In ko ya gagare ka, to ko ta farkon ka riƙe, da ikon Allah ka ci riba. Asara shine a ce mutum bai da ko ɗaya. A ce duk labarin lahira babu, a duniya ne yake da basira.
Akwai wanda in maganan duniya ne zai awa 10 yana maka labari, labarin da bayi da amfani, ya baka labarin UK, ya gaya maka na America, ai a Germany ma kaza ya faru, ya ɗauko maka tarihin shekara 100 da bayi da amfani, tarihin da la yusmin wa la yughni min ju'in, gaba ɗaya bayi da amfani, ya ɗauko maka wasu kissosi a satirul awwalina, amma daga ka zo labarin Allah wannan kuma fala saddaka wala salla, babu komai. Jama'a, wannan asara ne. Duniya tana da amfani, musanta, musan tarihinta, mu nemi iliminta, mu san da za a zauna a cikinta, mu san yaya za a kera abu a cikinta, mu yi karatun zamanin, amma muhimmancinsa da fa'idarsa da falalansa da amfaninsa bai kai sanin Allah ba. Shi kansa duniyar in ba a san Allah ba sai ta zama halaka, amma in an san Allah sai ta zama tsira. Don haka addu'a ta biyu za a iya cewa bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, da sunan Allah, wassalatu tsira, wassalam da aminci, ala rasulillah akan manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, ya Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka. Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka. Wa ya san adadin rahamar Allah? Wa ya san adadin ƙofofin? Akan kawai riƙe iyalinka kadai a gida baka isa ka bayyana ƙofofin rahamar Allah gare ka ba. Balle lafiya da ya baka, balle sutura, balle abin hawa, balle kuma ƙofofin rahama na addini da ya maka. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Sheikh Muhammad Nasir Allah ya gafarta masa ya inganta cikin sahih na Ibn Majah. A wata riwaya ana ƙara da Allahumma asimni minash shaitanir rajim. Wannan ma inganta. Kace bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, Allahumma asimni minash shaitanir rajim. Wannan ya inganta. A tsayawa na farko in ka tsaya abwaaba rahmatika, riwayar Muslim ne, Allah ya gafarta masa, ya kawo a juz'i na farko hadisi 494 da ikon Allah. Allah shi sa addu'a ta zama hujja akan mu da gare mu, ba hujja akan mu ba. Na'am.
دعاء الخروج من المسجد.
Babi na 14, an kaddara ka'idar da sallah zaka fita, to fita a masallacin ma iya da zikiri. Akwai ambaton Allah da shari'a ta karantar. Idza arada al-insanu an yakhruja min al-masjid, idan dan adam ya daura niyyar fita a masallaci, to ana buƙata da ikon Allah ya karanta wannan addu'a. Mafhum? Tayyib. Don haka ba kawai haka kawai mutum zai kama hanya ya fita ba, ana buƙata ya karanta addu'a. Shi za a ga wasu ababe ba su da azkar. To mafiya yawan ababen da ba su da azkar, in ma sabon Allah ne, in ma kawai babin mu'amala ne. A babin mu'amala sai a barka, wannan kuma halal ne. Amma in dai abu na